فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Sai muka sanya wannan azaba ta mai da su birrai da aka yi, ai tilkal uquba nakalan, ta zama uquba ce lima bayna yadayha wa ma khalfaha, ai lil umamin lati fi zamaniha, ya zama azaba ce ga mutanen wannan lokacin da aka mai da su birin, wa ba'daha, da kuma mutanen da za su zo bayanta, wa mau'izatan, ya zama kuma wa'azi ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, su kiyaye, in Allah ya ce kar ai kaza ba za a yi.
Na'am. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Ji mutanen fa, Yahuda ne fa ake dambarwa da su. Allah na tuna musu, ku tuna abu da kaza da muka yi da ku, ku tuna abu kaza da muka yi da ku. Nan kuma Allah da ya ce ku tuna iz qala Musa liqaumihi, yayin da Musa ya ce da mutanansa, inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, Allah ya umarce ku da ku yanka saniya. Qalu, sai suka ce, atattakhizuna huzwa, shin kai Musa izgili za ka yi mana? Dan mun tambaye ka ko dan mun yi laifi mun ce muna neman gafara gurin Allah ka ce wai ya ce mu yanka, ko kuma a'a wani abu ya faru muna so mu gane me ya faru sai ka ce mana wai ya ce mu yanka saniya, izgilanci za ka yi mana?
Subhanallah.
Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Sai Annabi Musa ya ce ina neman tsarin Allah da in kasance cikin jahilai, ai mustahzi'ina falamma alimu annahum azm. In ma'ana yana nufin cewa kai zama to cikin masu izgili, amma yayin da suka fahimci cewa abin da ya zo ga shi da gaske ne, qalu dole na rabbaka, sai suka ce to roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma nahi, wace irin saniyar za mu nema mu yanka. Ka ji fitina. Ko da aka ce ku nemi saniya ku yanka, ku nema ku yanka kurum. Amma sai suka ce a nema a tambaya mana ubangijin naka wace iri za mu nema mu yanka, saboda izgilanci ne irin bai hudi.
Subhanallah.
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول ولا بكر. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu da lana rabbaka, suka ce ka roƙa mana Ubangijinka ya Musa, yubayyin lana mahi, wace irin saniyar za mu yanka. Qala innahu, Musa ya ce cewa Ubangiji ya ce ya qulu innaha baqaratun, cewa saniya ce la faridun, ba mai cikakken shekara da yawa ba, wala bikirin, ba kuma ya karama ba, budurwa ba, awanun, matsakaiciya, baina zalika, tsakanin wannan shekaru guda biyu da aka faɗa, ba tsohuwa ba, ba kuma yarinya ba. Fafalu ma tu'mar, ku je ku aikata abin nan da Allah ya ce ku nemo ta ita wannan saniya ku yanka ta.
Na'am.
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فائق لونها تسر الناظرين.
Maimakon saƙo da su nema su yanka nan fitina kurum da izgilanci, sai suka ce ƙalo ina kake?
نعم. قال ادع لنا ربك يبين لنا.
Suka ce ka roƙa mana Ubangijinka yubayyin lana ma launuha, menene kalar saniyar da za mu yanka? Bayan sun nemi ɗan shekara nawa an gaya musu, to wace irin ce, wani launi za mu nema? Qala innahu, annabi Musa ya ce Allah ya kula yana cewa innaha baqaratun, ku nemi saniyar nan safara'un, yalo fatsi fatsi, faqi'ul launiha, wadda take mai tsananin fatsi fatsi, wadda duk wanda ya ganta za ta wato ba shi sha'awa ya kalla. Ko yanzu a ce za a wuce da saniya yalo, ai kaga ta zama abin kallo, tunda ba mu taɓa ganin saniya yalo. Haka aka yi ta ce musu. Tasirrun nadirin, wanda za ta faranta wanda ya ganta zai ji daɗi ya ce wannan wace irin saniya ce kuma yalo.
Na'am.
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu da lana rabbaka, suka ce ka roƙa mana Ubangijinka ya Musa, yubayyin lana mahi, wannan farar wannan fasfatsar da aka ce mu nemo wace iri ce kuma.
Sai ce innal baqara, ita dai saniya nan ta sha, suka ce wata wannan saniya ta sha bawa alaina, tana wato tana ta matsa mana, mun nemi ta zama a rigidi a tare da mu, mun kasa gane za mu samu ta wato ainihin yalan saniya. Wa inna insha Allahu lamutaduna, suka ce in Allah ya so dai za mu nemo ta din.
نعم. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Kale ce innahu yaqulu innaha baqaratun. Allah madaukakin sarki ce a gaya muku cewa saniya ce, la zalulun, ba horarriya bace ba, tasiru arda, da take noma ƙasa, wala tasqil harsa, kuma ba ta ban ruwan shuka.
Na'am.
Musallamatul, lafiyayya ce, lashiyatu launu fiha, wato ba ta da kanta irin ta launinta, mana ai wadda ake ban ruwa da ita kuna za ka samu kanta a bayan wuyanta. Ita ce bulashiyatu, babu wani kanta a tare da ita. Qalu, sai suka ce al'ana jita bil haqq, kaji ƙarshe dan suka ce yanzu ka zo da gaskiya, yanzu ka zo da gaskiya. Fazababuha wa ma kadu yaf'aluna, sai suka je suka samo ta suka yanka ta, da kyar suka aikata hakan, suka yi ka nemo.
Subhanallah.
Aka ce sun same ta a gurin mutum ɗaya tal da ya ji labari wani ɗan uwansa ya zo gaya masa. Da suka je shi kuma sai nawa ne kuɗin saniya? Sai ya ce ai kuɗin saniya ta sai a kun yanka kun feɗe, idan aka feɗe sai a cika fatarta da zinari, har yanzu yana ta ɗauka shi ne kuɗin saniyar nan kuna su. Haka suka yi da ƙyar aka yanka ta, aka feɗe, aka nemi zinari, aka cika dam, aka ba mai saniya. Ita kenan ƙwaya ɗaya tal, babu ta in ba ita ba.
نعم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Wa iz qataltum nafsan, ku tuna yayin da kuke kashe kawunan ku, faddaratun fiha, kuka zo kuna jayayya, wannan gari ko wannan dangi ko wannan kabila ce wani ne ya kashe wani, wannan suna ta jayayya a junansu. Wallahu mukhrijun, Allah mi zai bayyana da ma kuntum taktumun, abin da ku kasance kuna koyewa na waye ya kashe din, Allah sai ya bayyana muku shi.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Wa qul nabriduhu ay alqatilu.
Na'am.
Aka ce abin da za ku yi in kun yanka saniyar, sai ku ɗauki wani nama daga cikin naman saniyar da aka yanka, fabriduhu, sai ku daki mataccen da ita. Kazalika yuhyillahu al-mauta, an kuka yi masa wannan to zai tashi, zai dawo da ransa. Da wannan ne Allah madauki sarki ke tasar da waɗanda suka mutu, wa yurikum ayati, kuma ina nuna muku ayoyinsa, la'allakum ta'qilun, ko ka hankalta. Yanzu mun taɓa ɗan bayani, Yahudawa sun ce a roƙa musu Allah akan abin da suke so su fahimta na wanda ya kashe musu ɗan uwansu. Sai Allah ya ce da Musa ka gaya musu zai samu saniya su yanka. Suka ce ka tambaya mana wace irin saniya, wace ya ce saniya ba tsohuwa ba, ba yarinya ba, madaidaiciya. To wace mai wani irin launi? Aka ce ku je ku dubo safara'a wadda take mai tsananin wato fatsi-fatsi da surun nazirin, wanda duk wanda ya ganta za ta faranta masa. Haka suka tafi suka nemo ta. To menene dalilin da yasa aka yi wannan? Shi wannan da tafsirin da muke amfani bai faɗa ba, amma shi Jarir Tabari a cikin tafsirinsa ya kawo hadisi a ƙarƙashin wannan aya. A tafsirinsa da bayanin ma me ya kawo aka ce sai yanka sani. Yace haddasani Ibn Sa'ad qala haddasani ammi qala haddasani abi an abihi an Ibn Abbas fi sha'anil baqara. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas a cikin al'amarin wannan saniya. Wa zalika, da wannan labari ne, anna shaykhan min bani Isra'ila, cewa wani dattijo a cikin bani Isra'ila, ala ahadi Musa, a lokacin Musa, kana mukathiran min al-mali, ya kasance mai yawan dukiya ne. Wani tsoho ne yana da dukiya ba kaɗan ba. Wa kana banu akhihi fuqara ala mala lahu, amma ƴaƴan ƴan uwansa, ƴaƴan ɗan uwansa Su kuma fakire ne, ba su da dukiya. Wa kana shaykhu la waladun lahu, shi kuma tsohon ga dukiya bai da kowa, bakarare ne, ba shi da kowa. Wa kana banu akhihi warasatahu, 'ya'yan 'yan uwan nasa, dan uwan nasa su ne masu cin gado saboda babu kowa. Idan farada al-abbu aw al-jiddu yastami al-mal kullahu, ko sai su karɓi rabi da faralanci, kuma a ba su amsacin masu yi tunda babu kowa. Da haka su ne masu cin gadon sa. Wa kana banu akhihi warasatu faqalu, sai suka ce laita ammina qad mata fa warasna malahu, ina ma wannan baffan namu ya mutu mu ci gadon sa, ina ma ya mutu mu ci gadon sa. Wa annahu lamma tadawala alaihim Allah ya mutu, yayin da ya tsawo a gare su bai mutum ba, ammihim babansu, atahum shaitan. Kaji ba can waɗancan masu kifi shaitan ne je musu, wannan ma masu ɗan kwa masu ammi shaitan ya zo musu. Faqala ya ce hallakum ila an taqtulu ammikum fatarisu malahu, ku me kuke jira? Ba za ku kashe wannan babban naku ba ku ci gadon sa shi kadai, ku kadai bai rage, ga dukiya ya tara, kan ku je ku gaba ku bar shi da dukiya wasu su ci abu, ku gaje ku ci dukiyar sa mana. Wata garin alal madinati allati lastum biha diyatuhu, sannan idan kun yi ku ɗauke shi ku jefa shi ɓangaren garin da ba naku ba wanda kuke adawa da su, da hakan an tashi su za su biya diya. Kun ga ba a ce ko kashe shi ba kenan. Wa zalika annahuma, da wannan ne cewa su bin kana ta madinataini, suna da garuruwa guda biyu. Kanu fi ahadihuma, su waɗannan da suke da wannan baffa nasu da suke da dukiya da su yayan ɗan uwansa sun kashe a gari guda ɗaya. Fa kana.